Darajan wannan wa'azi ya kai inda ya kai. Sana'a ce ta annabawa, sana'a ce ta salihai. Duk abin da ka kai a duniya, inda baka samu darajan shiga wannan fage ba, to akwai ragowa. Yahudu da Nasara a cikinsu sun yi jirgin sama, sun yi mota, sun yi na'ura, sun yi waya, sun yi waye da kamai. Amma ka ce mafiya yawansu fasikai ne, domin ba su fito cikin shiryar da mutane aikin alheri ba, sai dai kaɗan daga ciki. Allah Maɗaukakin Sarki shi yasa ya tilasta su su mana abubuwan jin daɗi don mu ji daɗi mu je mu yi wa'azi. Ga makirfon ma nan, su suka mana shi mu yi wa'azi. Allah saka da alheri. Yanzu wanda zai ɗora wa'azi shine mataimakin shugaban kwamitin masallatai na jiha, Malam Khamis Mika'il daga Kalcingi. Kafin zuwansa za mu kira Ismail Ibrahim domin zai ja ayar Alƙur'ani masu girman daraja, ko da aya guda ɗaya, ba irin na su Huzaifa da sauran can ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما، وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم، إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين، غفورا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وآله وأصحابه وذريته أجمعين، ومن تبع سبيلهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah da salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma kaddamar da gaisuwa irin ta musulunci, muna jaddada wata godiyar ga Allah makaɗaicin sarki, wanda shi ya ga dama ya ba mu ikon kewa wannan muhimmiyar rana, ranar Juma'a, wanda wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna da ta fara wa'azi sama da shekara 40 da suka wuce. Wanda ya fara wa'azi a wannan ƙungiya shi kaɗai ya fara, kuma Allah ya sanya wa aikinsa albarka saboda ya fara don neman yardan Allah. Malam Allah ya karɓi ransa, muna fata Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ka gafarta masa. Mu da ya kabar mu a baya, Allah kar ku nuna mana ranar bari. A shugaban majalisar malamai ta ƙasa, wanda shine ya zama khalifan malam na farko, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wannan shehun malami, Allah ka ƙara masa hirasa, ka ƙara masa kariya, ka tsare shi daga abokan gaba na ciki da na waje da na fili da na ɓoye da manya da ƙanana. A wannan ƙungiya turan Laraba take shirin don fuskanta ranar Juma'a a matakin ƙasa, kamar yadda na faɗa, a ƙarƙashin shi malam. A wannan jiha tamu ta Gombe ma haka ake yi.
Ƙarƙashin shi shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe, Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, wanda gamu da shi tare da shi a wannan fili, wanda aikin malam gaskiya yana ƙoƙari yana kamanta kwaikwayon shi shugaban majalisar malamai ta ƙasa wajen jajircewa wajen aiki da rashin kasala da kuma hirasa da hangen nesa, da in ya aikata abu sai ga abu ya zo ya bada fa'ida. Malam, muna fata Allah ya ƙara maka hirasa, Allah ya ƙara maka kariya, ya ƙara mana biyayya a gare ku irin ta gaskiya. To, kamar yadda na faɗa, tun daga Laraba ake shiri, kuma wannan ƙungiya duk Laraba akan zauna don a tattauna, a fuskanci me ya kamata a fuskanci jama'a, ko dai a musu gargaɗi kan wani abun da zai gurɓata musu rayuwa muhimmai guda biyun nan, ta duniya da ta addini, ko dai a jawo hankalin su don su aikata wani aikin da zai gyara musu waɗannan muhimman rayuwa guda biyu. To, wannan sati sai aka ce a yi magana akan abin da ya shafi tarbiyya da gargaɗi kuma ga matasa kan abin da muka fuskanta na kakar siyasa. To, tsakani da Allah, wannan wa'azi yana tasiri. Malam, Allah ya ƙara taimako, Allah ya ƙara muku hirasa. Don abin da ya sa nace yake yana tasiri, tasirin ba akan iya su matasan da ake yi wa'azi ba, har su 'yan siyasa yana musu tasiri. Abin da ya sa kuma in za a yi adalcin magana, kun san malam ya karanta wata aya yanzu, ya ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan. Allah ya ce kamar haka muka sanya ku al'umma, ba za a ce ta tsakiya ba, don mu al'ummar ƙarshe ne, ma'ana ummatan adulan, al'umma da tafi kowace adalci ne, ta kunu shuhada ala nasi, don ku zama masu shaida akan mutane a lahira, don kun san ba wanda yake ba da shaida akan mutum sai adili. To, wannan ƙungiya tana da adalci. Malam, mun ga tasirin wa'azin nan a gun 'yan siyasa. Akwai abin da muka gani a Gombe Central Senatorial District, ɗabi'un siyasan ya canja, malam. Maimakon da ƙwaya suke ba wa yara su yi distorting ɗin memory su, yanzu wallahi littattafai ake rabawa na karatu da na rubutu. Ni dai na ga wani ɗan siyasan da ya raba, ya yi raban da ban taɓa ganin ɗan siyasan da ya irinsa ba a cikin kwana-kwanan nan. Kuma yaro ɗan firamare sai ka same shi da littattafai guda 10. A cikin littattafan akwai wanda ana sai da shi 1,300 ne a kasuwa, na rubutu ne kuma, amma sai ka samu yaro ɗan firamare da guda 10. Da ƙwaya suke ba wa yara fa 'yan siyasa su ɓata musu memory, amma yanzu sun ce sun gane wa'azin da malamai suke yi ɗin nan, to ba ƙwaya za a ba su ba, ilimi za a, don su ma wata rana suna cewa kai za ka yi, wata rana sai a ce su za su yi. Wanda aka ba shi ƙwaya zai zo yi daga baya? Ba zai yi ba. To kaga 'yan siyasan ba sun gane. Allah ya ƙara muku hirasa, mala. To, tsakani da Allah, shi ɗan adam lokacin da aka ce a tarbiyyantar da shi, to za a ba shi muhimmin abu. Allah subhanahu wata'ala ya muhimmanta ilmantar da ɗan adam da tarbiyyantar da shi akan sauran ma ibadoji. Idan mutum ya yi sallah, komi kyanta, kuma ko za a ba shi lada miliyan 100, to shi kadai ne zai amfana da wannan ladan, wani ba zai amfana ba. Kuma idan ya mutu ba zai sake sallah ba. Haka ne ko ba haka ba? Amma idan ka ilmantar da mutum, ka tarbiyyantar da shi, to sunan wannan ibadar da kai sunanta na fa'ulu muta'addi, ibada wadda amfanin ta yake ƙetarewa kashi biyu. Na farko, zai ƙetare kan mai wannan ilimin, a ilimin da ya karantar din za ta ƙetare kansa ya amfanar da wanda ya yi wa. Amma sallah, ba za ka yi sallah amfaninta ya tashi daga jikin ka je jikin wani ba, amma tana da amfani. Sa'an nan kuma amfanin ilmantar da mutum da tarbiyyantar da mutum zai ƙetare lokacin da kake raye, ya amfanar da kai lokacin da ka mutu. Amma idan ka yi sallah, in ka mutu ba za ka sake sallar da kuma za ta je ta maka amfani a kabari. Amma ilimi, idan ka ilmantar da mutum, ka tarbiyyantar da shi tarbiyya mai kyau, to in ka mutu ma wannan amfanin zai maka amfani, wato wannan ilimin da tarbiyyantar da kai zai maka amfani lokacin da ka mutu. Shi yasa Dr. Muhammad bin Salihul Munjid, wanda ya wannan littafin da ake cewa Utruk Asaran Qabla Rahil, kuma littafi ne yana nan ana sayar da shi a kasuwa, Sai ce akwai ibadoji kashi biyu ne, akwai nafa'ul muta'addi, akwai nafa'ul qasir. To daga cikin nafa'ul muta'addi akwai ilmantar da mutum da tarbiyyantar da shi. Idan ɗan adam ya mutu, ba abin da zai masa amfani sai dai abubuwa guda uku: ko dai ya yi wata sadaka jariya, ko kuma ya haifi wani ɗa na gari wanda yake masa addu'a, ko kuma ya karantar da wani ilimi wanda bayan ya mutu ana aiki da wannan ilimi ɗin. A Shekul Islam Ibn Taimiyya shi ma ya yi wani littafi da ake cewa Ziyaratul Qubur wal Istinjad bil Maqburi. To a cikin wannan littafin ma yayi wannan bayani din. Yace in dai mutum ya tarbiyyantar da wani, ya ilmantar da shi, to duk sauran ayyukansa ba za su masa amfani ba, amma wannan ilmantarwa da ya yi, to ilimin da ya ilmantar, in dai ana aiki da shi, to ko ya mutu abin zai ci gaba da tasiri a gare shi. Kaga maganarsa sun ittifaki da maganar Dr. Muhammad bin Salih al-Munajjid. To ya jama'atar musulmi, a ita siyasa wato Turawa ne suka kawo mana. Kun san dama tsarin mu hereditary system of succession ne da can kafin zuwan Turawa. Amma da Turawa suka zo suka canja mana, suka yi mulkin mallaka, shi Bature idan ya zo same ka, dama zai canja maka ne rayuwarka, ya mayar maka dole ka yi irin tasa. To in ka samu larurin kanka a haka, to kar ka bar irin tasan ka zama middleman position. Kai ka bar naka, kai ba kai irin nasan ba, kaga sai ka zama wani abu daban. Democracy ɗin nan, lokacin Turawa suka samu ana shari'a a Najeriya, shari'ar Musulunci, da suka canja mana, ba sai suka kawo mana penal code ba. Penal code suka ce to a cikinsa kawai sun ba mu dama ne a mana shari'ar Musulunci akan gado da aure da dan wani sashin abin da ya shafi gonaki. Ga su alƙalai dai suna zaune, sun fi ni sani. Suka ce kuma in ya shafi criminal cases, sai suka yi CPC, Criminal Procedure Code. Suka ce in laifuffuka ne kuma sai a akwai kundin laifuffuka da hukunci, to shi kuma sai a yi hukunci da shi, sai a bar na Qur'ani. Amma muna ta tafiya a hakan aiko da muka tsaya, tun da larurin Allah ya sa muna kan hakan, muna zaune a haka, mun bi ba mu bar namu muka ƙi bin nasu ba, ai muna zaune lafiya kafin lokacin da Allah zai canja mana. To ita ma siyasar haka ne. Da ai gado ne kawai, in sarki ya mutu sai ɗansa ya gaje shi. To sai a kawo wannan tsarin siyasa ɗin, democracy, democracy ma irin na America. To tun da dai su American ba haka suke yi ba, ba ƙwaya suke ba wa yara ba, kuma ba sa faɗa ko ba sa sare-sare, to mun me yasa za mu yi sare-sare? In mun yi sare-sare a siyasa, kaga mun bar namu, ba mu bi nasu da suka kawo mana ba, tunda su ba haka suke yi ba. To shi Bature in bai maka magana ba ma, to shi dama kila in ka ci, in an ce yana so ka ci gaba ma dai, to ba za a ce a'a ba. In an ce yana so ya rusa ka ma dai, ba za a ce a'a ba. To amma ala ayi halin dai, idan dai suka raba ka da naka, suka mamuka maka nasu, to kar ka bar nakan baka yi nasun ba, sai ka zo ka ɗauki wata wadda ba nakan ba, ba nasun ba, kaga sai abubuwa su bi su kwaɓe maka. To shine abin da yanzu Allah ya sa wannan ƙungiya da take wa'azi. Da siyasar kuka lura ba haka ba ne. Shekarun da suka wuce, sara suka da ta'addancin ai ya fi haka yanzu. Amma wallahi a ƙarnin siyasa ne na fahimci abubuwan an gane, kuma albarkacin wannan wa'azi da aka ce a dinga yi wa mutane ne. Don haka ya jama'atar musulmi, kowa ya yi gargaɗi waɗansa, tarbiyya ba ta mutum ɗaya ba ne. A Najeriya nan ta ƙunshi jihohi 36 da local government 714 ko da 74. To jihohin nan su suka kulla suka yi Najeriya ai. Kuma kowace jiha tana da local government, su suka yi wannan jiha ai. Kuma kowace local government akwai garuruwa a cikinta, su suka yi wannan local government ɗin. Kuma kowane gari akwai gidaje a cikinsa, shi yayi wannan garin. So kaga tarbiyyar in ta tashi daga gidan wancan ta yi kyau, ta yi gidan wancan, to garin zai yi kyau. In wannan gari yayi kyau, wannan gari yayi kyau, local government din za ta yi kyau. In wannan local government ta yi kyau, ta yi wannan local government ta yi kyau, jihar za ta yi kyau.
To idan jihohin nan duka suka yi kyau, Najeriya za ta yi kyau. Allah ka gyara mana Najeriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari wa'azi daga mataimakin shugaban kwamitin masallatai na jiha, Malam Khamis Mika'il daga Kaltingi. Ya ja hankalinmu cewa kada mu dawo sondu na dauru. Kai ba tsuntsu ba, kai ba jamage ba, baka yi nan ba, baka yi can ba. Don haka ba me, kai ba NEPA ba, kai ba janareto ba, kai kuma ba turmi ba, ka ai sai a hankali. Yan mu nemo turmi kenan koma na da. Yanzu wanda zai zo ya ci gaba da wa'azi shi ne shugaban majalisar malamai ta Gombe Local Government, Ustaz Dawuda Abubakar. Kafin zuwansa za mu kira Alaramma Salisu Abdulhadi Jubairu. Ta. Ai ba mu ci goro ba ne, sai goro ya iso mu tukunna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna yi wa Allah madaukakin sarki godiya da ya kawo mu wannan gari na Hamadu Kafi, a kuma ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, wadda marigayi a Sheikh Ismailu Idris ibn Zakariya ya kafa. Allah ji kan malam, ya gafarta masa. Jagoran mu a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da majalisarsa ta gudanarwa da agaji, Allah ka kare su, Allah ka taimake su. Jagoran mu na wannan jiha, Sheikh Hamza Adam Abdulhamid Usman, muna roƙon Allah ya taimake shi da shi da mataimakinsa Sheikh Bashir Umar Kashere, Sheikh Aliyu Muhammad Bara, da shugaban agaji, shugaban gudanarwa, Allah ka taimake su. Yayan uwa musulmai, mun saurari wa'azi daga bakin maluma. Da shi addinin musulunci yana da faɗi, yana da fannoni daban-daban. Shi yasa kowane malami ya zo sai ga ba da gudumawa wacce kuma za ta amfani mu gabaki ɗaya. Wannan ƙungiya Allah ya mata albarka da tausayi da son shiryar da mutane da ɗora su akan hanya. Duk abin da ya fuskanto, ƙungiyar nan ba ta ƙasa a gwiwa, sai ta yi wa'azi a kayi. Liyahaya man hayya an bayyinatin wa ya halika ko?
ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة.
Ubangiji ya ce ya saukar da Alƙur'ani ne, ya kuma aiko annabawa, liyahlika man halaka an bayyinatin, wanda zai bata ya bata da hujja, Ka dai ji. Yanzu duk wanda yake nan Hamadu Kofi, yau aka zo aka yi wa'azi akan abu kaza ba kyau, kuma ya ji da kunnensa, yake nan in yake sai ya yi, to ya aikata an bayyana. In kuma Allah ya shirye shi, da iya mummunan aiki sai ya bari, ya gyara aikinsa, shi ma ya yi ne an bayyana akan hujja. To Allah ka ɗora mu akan daidai. Ya jama'ar musulmai, yadda mai wa'azi ya gabata ya faɗa, tarbiyya ba ta mutum ɗaya bace. Wallahi haɗuwa ake a yi ta. Kuma yadda da ake, kowa ya yadda, wato kowane yaro ya yadda baban kowa a anguwa babansa ne. Wannan shi yasa aka samu zaman lafiya a da. Domin duk wanda ya ganka in ka hango wani uban wani yana abu, kana abu mara kyau, za ka gudu ko kuma ka bar abin. Da yau ake abin tsoro, za a ga babba na cewa kai kai kai, wani har ya ɗauki bulala, amma wallahi yaran ba su bari ba. Wani ma sai ce ai kai ba ubana ba ne. Kaga wannan ai masifa ce. Wallahi da za mu yadda kowa ya zama, wato a anguwa, ka yadda kowane babban mutum, wato ‘ya'yanka ka yarda, da za ku taru ku dattawa ku tattauna, ku ce duk wanda kowa yadda duk wanda ya ga ɗansa yana abu ya hana, ku zama haka, to insha Allahu anguwa za ta gyaru. Amma wallahi kowa yanzu ya tsoro ke wa ɗan wani magana. Kaga wannan lalacewa ne. Don Allah a dawo da wannan tsari na mu yadda cewa idan yaro ya ga baban wani, ya ɗauke shi a matsayin babansa ne. To, wadda masifa ta kai wani uban nasa ma ba komai ba ne a wurinsa. Ana ta faɗakarwa, ana ta faɗakarwa. Wani yaron da zai hangi babansa da kaya gudu zai, ba zai da wai kare karɓe shi. Wanda rayuwar da kuma wallahi idan kullum shugaban malamai na gaya mana, yake mun zuwa ƙarshe ƙarshen abun ne, yakan ce idan aka ɗora, idan ka karɓi kaya a hannun baban wani ka kai gidansu, sai aka baka kuɗi ka je gida ka ce an baka kuɗi, sai a ce ka mayar. Wani ma bulalan ka za a ce kar ka sake karɓa. Kun ga ai girmamawa ya kai iyaka, mutuntawa ya kai iyaka. To kuma da wuya ga ana mummunar gaba tsakanin makwabci da makwabci. Don da ya sa ko irin gida, irin tsakanin nan babu na gidaje ba a yi. A ga a ce taku uku uku babu. Idan ka bulla daga nan sai ka bulla har can duk a gida ɗaya, gidajen mutane. Ka ratsa nan, ka ratsa nan, ba mai shakkun wani, ba mai tunanin damuwa da wani. Da wuya ga ana ta faɗa akan maƙwabtaka. Ta amma yanzu ka tarar makwabci da makwabci akan kwata. Akwai wanda wallahi sai da gidansa kwanan nan, in ce me yasa, ya ce wallahi saboda makwabcinsa kwata. Yace sai ya fantsalo min kwata in yashe, shi ba zai yashe ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce wallahi la yumin, wallahi la yumin man la ya'manu jaruhu ba wai ko duk mutumin da makwabcinsa ke damuwa, ke tsoron sharrinsa da fitinansa, bai da imani. Kuma annabi ya ta gargaɗi, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Duk wanda ya ba da gaskiya da Allah da ranar ƙarshe, girman makwabcinsa. Da yan uwa musulmai, don Allah mu yadda mu haɗa kai a anguwa. Idan mun ga yara za su lalace ko suna shiga wani hali ko wani gida akwai wani abu, mu haɗu, kar ka ce ba ruwana. Idan ka kuskura kana kallo ana barna a gida, akwai ma kana da yaya sun kai biyar suna fita, zai nashe su, zai shafe su. Amma idan kuka haɗa kai, duk wanda ya bullo da wani abu kuka tare, can an bullo da abu kuka tare, to anguwa za ta gyaru. Na yi murnar na ji ɗazu malamin Kamisa yana cewa 'yan siyasan yanzu sun gyaru. To Allah ya sa duk su gyaru gaba ɗaya. Allah ya sa kar a samu ɗan siyasa zai sai ƙwaya ya baiwa wani. Allah ya sa kar a samu ɗan siyasan da zai sayi makami ya baiwa wasu. Na ga abin tsoro Juma'a da ta gabata ta baya can. Ni ban taɓa gani ba heran nan. Zan je masallaci na Juma'a. Lokacin ƙarfe 1 na zo daidai na wuce gidan mai martaba Sarkin Gombe, na yi arewa zan yi kwana. A gabana sai na ga an biyo wasu sun biyo wani akan mashin. Aka zo wanda ya goye shi suka buge shi ya faɗi. Shi kuma ya faɗi akan kwalta idan taka birki. Na tsaya, wallahi sai na ga an zaro adda ana saransa kakaf, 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 kakaf. Inda ka san itace. A tsakiyar garin Gombe, kusa da gidan mai martaba Sarkin Gombe, ga kurkuku, ga 'yan sanda, ga komai, amma da ranar Allah ƙarfe 1 na ce a zo ana irin wannan ba cikin garin Gombe, wannan wata irin masifa ce. Wata irin masifa ce. Aka sassare shi kuma suka ɗauke shi suka ɗora shi a mashin suka tafi da shi, ba sai na su kai shi ba kuma. Allah za su je ko su ƙarasa shi ne sai Allah. Ni ga gabana ban taɓa ganin irin wannan basirar nan. To kaga wannan musiba ce. Wai yanzu ba ake cewa kunnen ne kafin wai jakin na baya ko? Ba ka ake faɗa ba? Ai shekaran jiya aka sake gangar siyasar. To don Allah wannan wa'azi a ko ina yadda malam ya ba da umarni, yadda muka yi a nan Gombe Local Government su ce su ci gaba da yi, Gombe Kudu su ci gaba da yi, nan Gwana a ci gaba da yi, in Allah da za a dakushe abin zai sauƙi. Allah ya tsare jihar Gombe da wannan musiba. Allah ya tsare Najeriya da wannan musiba. Wannan musiba ba ƙaramin haɗari ba ne. Idan mutum da ya san sharri da haɗarin da zai fuskanta in yi sanadin jinin wani ko ya sanadin lafiyar wani, da ya san abin da ya samu a lahira da bai aikata ba. To, gashi mai baki ko kaɗan bai ja ba, lokaci ya yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari wa'azi daga bakin shugaban majalisar malamai ta Gombe Local Government, Ustaz Dawud Abubakar. Shi ma dai ƙarin gargaɗi ne dai akan abubuwan da ake cikinsu a yanzu, yanda aka caccanja mana abubuwanmu wanda kuma suna da amfani. Yanzu mutum ya bar tako uku uku, ya sa kuma burglars na rodi a taga. Sannan kuma idan wani ya zo ya tare ƙofar gida, ba ta inda za ka fita. Amma da an bar gushi kare, in ji mu da faɗa. Sai ka ji ka fita ha LB. Yana nan yana jiran ka nan ka fita, kurege ma ya fi ka wayo ya buga. Yana da buga kurege, inda zai buga kawai sai ya fita, dama ya shi laɓe-laɓe. Ka tura hayaƙi a nan sai ya but, sai ya gaba kawai, sai ya barka nan kana ta sunkuyo. Allah ya sa mu dace. Bature mugu. Yanzu wanda zai zo ya ci gaba da wa'azi shine shugaban majalisar malamai ta Gombe ta Kudu, Ustaz Muhammad Sani Muhammad, kuma desk officer na jiha ɓangaren dukkan makarantunmu na Larabci da sauran karance-karance na addinin Musulunci, kuma imam na masallacin Juma'a na Sheikh Sa'idu Hassan Jingir. Kafin zuwansa za mu kira Alaramma Sani Bala Attumawi domin ya zo ya ja ayoyin Alƙur'ani masu girman daraja. Allah ba da nasara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين. فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فيا جماعة المسلمين، السلام عليكم. Godiya ta tabbata ga Allah Ta'ala, mahaliccinmu makaɗaici mai kowa mai komi. Muna gode masa da ya kawo mu wannan dare na Juma'a mai albarka, 4 ga watan Rabiul Awwal, hijira 1444, 30 ga watan albashi, wato watan tara, in an biya kenan, shi kuma 2022. Ga mu a wannan anguwa mai albarka ta Amadu Kafi, haka ne? A nan yankin Gwana, mun zo wa'azin musulunci ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna. Malamin da ya kafa wannan ƙungiya ya koma ga Allah shekara ta 2000, Allah ya masa rahama. Sannan kalifansa na farko, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, shi da mataimakansa, majalisar malamai da gudanarwa da agaji, Allah ya ƙara musu albarka da taimako. Shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe, a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, shi ma da majalisa ta malamai ta wannan jiha, mataimakansa da majalisar gudanarwa da agaji, Allah ya ƙara taimakonsu. Ita tarbiyya da malamai suka yi ta jan hankalinmu a kayi, ai ita ce ma rayuwar gaba ɗaya. Ahmad Shauƙi, malamin tarbiyya na musulunci, ya ce, "Innamal umamul akhlaqu ma baqiyat, wa in hum zahabat akhlaquhum zahabu." Ba komai ne al'umma ga ta shirin ba face kyawawan ɗabi'u. Cikin kyawawan ɗabi'a ba wasa da tauhidi, ba wasa da sallah, ba zubar da jinin kowa. Ce in dai ko suka rasa wannan, to ko ka gansu a raye ka ce babu su, sun tafi kawai. Sannan tarbiyya abu na farko, a karantar da yaro tauhidi, kamar yadda Luqmanul Hikima yayi. Shi ɗan nasa ma abin da sigar Qur'ani ta kawo mana kan guda ɗaya ne. Amma wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'izuhu.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Lokacin da annabin Allah Luqman, in ya tabbata annabin ne, in kuma rajulun salihun, to ya dai yana cewa ɗansa wa huwa ya'izuhu, alhali yana masa wa'azi. Ashe kenan mai gida ana so ya taro ‘ya'yansa da matansa ya musu wa'azi, kamar yadda malam kullum yake koya mana. Aka zauna da mutanen gidanka ka musu wa'azi. Abin da ya fara, ya bunayya la tushrik billah, ya kai ɗana, in a sakwatanci ne, ya kai ɗan ɗana, yawa, la tushrik billah, kar ka yi wa Allah shirka. Inna shirka la zulmun azim, shirka zalunci ne mai girman daraja, mai girma kai, girman banza. Shirka ke sa masu da maganan zaɓen yanzu, wani in yana so ya ci zaɓe, sai an ba shi maganin da sai ya je makabarta ya tono wani abu ya zo haɗa masa da maganin. Kaga shirka zalunci ta ya kai zalunci. Ko a ce maka za a iya satan yara ko jarirai sanadin wai ana son wata kujera a duniya wadda za ta wuce. Kuma dole wannan zamani sai an dawo ana girmama masu girma, ana girmama masu mutunci. Amma alaramma yana ɗauke da izu 60 a kansa, ko da gudunmawa ya je nema tasa, balle ta addini, ya je ƙofar gidan wani babban mutum, da alaramma wane da alaramma wane da malam wane, sai su share awa 5, wai saboda iya da kujera ta duniya, wai ba zai fito ya gansu ba, saboda me? Wai 60 ce kawai a kansu. Shi kansa bai da tarbiyya, ko da an je nema abu wurinsa ne. Na san akar makallahu ya sani, ba sai na kira suna ba, amma ya rasu. Malam, wani mutumin da ya tsunsa haka, a je kada fari ya zauna nan da kake kwatanta mana.
Ya je ƙofar wani gidan mai hali a wata anguwa a nan Gombe. Suka zauna wajen awa 2, awa 3. Alhaji an gama goge mota. Ya fito, daga zuwa ya shiga mota kirim aka rufe ya ja, sai wanda ya taso ya kunda man guda biyu ne haka. Ya ce, "Dakata, dakata, baka isa ba, baka isa ba. Mu ɗin da kake ganin mu banza, Allah ne ya yi mu, kuma Allah ya yi ka. Mu zo mu yi awa 3 a ƙofar ka, sannan ka zo ka shiga mota ka ɗaga gila ka." Ya ce, "Kai kuma waye? Wallahi sai ka ba mu hakkinmu." Sai aka ɗebo sabbin kuɗi aka bashi. Ya ce, "To Allah ya kiyaye, kuma ku zo karɓi naku." Sai zuba sauran aljihunsa. To kaga shi ma da yayi, tunda ya nuna sauran jama'a dan abin da aka bashi ba sai ya zo su raba ba. To ni ba wannan gefen ma nake magana nake je ke ba. Amma dai rijaluddin, mutanen addini, su je gidan mutum komin girman kujerarsa, ko daga nan kujerar ta wuce Lagos a faɗi da tsawo, a ce waɗannan shugabannin addini ne, kai kuma kujerarka ta jama'a ne, a ce su yi awa 5, 4, 3 a ƙofar gidanka suna jiranka akan aikin masallaci, aikin makaranta, aikin al'umma, ka ce ba za ka gansu ba, kai ma ba ka da tarbiyya. Ko yaro ne kawai mara tarbiyya? To babban matsalar wannan duniyar, shi mai girman darajar Alƙur'ani ko shugabancin musulunci ba ba shi daraja ba, amma da zaran wani shugaban ƙasa ya ci zaɓe a Afirka ko a Asia ko a waye, sai ya tafi manya-manyan garuruwan nan na duniya da suka naɗa wa kansu suna G7, sai ya je gurinsu yana jiran su bashi umarnin irin shugabancin da za a yi. Shi ne mai ashariya yake cewa, "A id nazaran inna shaqiyya muraffa'u liyazdada isman wattaqiyya murazza." Ka ƙara dubawa fa, mutumin banza a bashi daraja, mashayin giya, wanda baya sallah, mai cin kowane irin abu ma, har nama mutum zai ci. Amma wattaqiya, mutum mai tsoron Allah, murazzau, na mai da darajarsa ƙasa. To wannan abin da ke ƙwaran mu kenan. Kaga manyan daulolin nan, Amerika, Ingila, Turai, Faransa, waɗannan gaba ɗayansu a gwamnatance ba su san Allah ba. Kuma wallahi ba su da wani addini da suke girmamawa, ba su da shi, ba su da haram, ba su da halal. To yaushe mutanen da aka rene su a tsakanin wa'azi da masallaci, ko ka yi boko ƙololuwa ka samu wata kujera, waɗancan mutanen su fi sarakunanka da malamanka girma? Yaushe duniya za ta gyaru da tarbiyya? Ku kun yi wa'azinku akan tarbiyyar yara, ni na koma kan tarbiyyar manya. Haka ne ko ba haka ba? Domin mai tarbiyya babba shine mumini, kuma shine Allah ya ce yana da nasara a nan gidan duniyan. Ko ka gan shi a talauce, wallahi shine mai nasara, balle kuma gobe kiyama in Allah ya kai mu. Qad aflaha almu'minun.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce mu'mine fa su ne marabauta masu cin nasara duniya da lahira, amma suna da sifa. Allazina hum fi salatihim khashi'un, su ne wanda suke matuƙar jin tsoron Allah a sallolinsu. Sallolin da ake karantarwa a makarantun nan da aka ambata, da sallolin da masallatanmu nan suke yi, ka je ka ga cikakken ruku'i da sujada da sanin ya kamata. Sutura ma a masallaci bata gyaru ba, wallahi sai da aka fara wannan wa'azin. Mutum zai sako yar shara murɗaɗɗiya ya zo masallaci da asuba, wani ya saka doguwar riga baya da wando ya zo sallar asuba. Yanzu wani a sallar asuban wallahi yana iya sa sutura gogaggiya wankakkiya ya zo masallaci, don ya san darajar sallah. Kuma mutanen kirki muminai masu tarbiyya manyan, allazina hum anil lagawi.
والذين هم عن اللغو معرضون.
Su ne wanda game da yasasshiyar magana ko wasannin banza suna kau da kai kai. Amma nan malam ya daɗe yana ta wa'azi Neja Bet, yadda kasan malam ya je da hannunsa ya kicciɓe Neja Bet ɗin ya zubar. To yanzu sun ragu a shaguna, amma sun koma kuma kan website. Kaji matsala. Yanzu Lido yana website, daga ina yake? Daga can. Caca karta tana kan internet. Neja Bet ga shishin ga shisha ga waye, duk suna nan. Waye kawo mana manya-manyan gidajen wasa na ƙwallon nan? Su waye suka koya mana ginawa? Ga ƙwayoyin masu suke yi, abun maye iri-iri suke yi. Mu kan abun maye namu na da kan ma ba zakami ne kawai aka sani ba da haukata yaro zamanin su ma'an Dauda, amma yanzu duk an wuce wannan wajen. Saboda haka su suka kawo. To dai har zuwa cewa wallazina hum li furujihim hafizun, wallazina hum lizakati fa'ilun, wallazina furujihim illa ala Har zuwa cika alƙawari da kuma tsaida salloli. Wannan sifa ce ta mu'minai. Saboda haka iyaye, ku koya ƴaƴanku sallah, kuma ku dinga yi. Kaka zama kaman wancan a wancan layin a kasuwa, shi yana gyaran wani abu, to yaronsa baya sallah, sai ya koya wa yaron sallah, ya ce to ka musulunta, sai musulunta. To zama sai ya daɗe shi bai sallar ba, sai ce ga wani nan mu muka koya masa sallah, amma yanzu haka ya fi mu sallah. To ina magana ka koya mutum sallah ya fi ka sallah? Ai an ta gina bata shiga ba kenan. To ku koyar da tarbiyya, ku yi sallah, kuma 'ya'yanku ma su yi. Allah ya ƙara kowa albarka. Kuma kafin a tsaya ma da ya sanar da cewa kamar yadda aka saba, bayan Allah su ba da taimako, gudunmawa fi sabilillahi, shi ma yana cikin layin tarbiyya. Saboda wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Duk wanda yake da wani abu a jihunsa ya sa hannu ya ciro ya ba da taimako fi sabilillahi gurgurdon samun ikonsa. Kowa ya taimaka kuma Allah shi ma ya taimake shi. Akwai wani alaramma, to hadda nakan ya je taimako iya da naira sa 500, aka nemi taimako a irin wannan wa'azin juma'a, sai ya cire da 50 ya ba. Na ce ta ka ba da 100 mana aramma. Da safe ya samu sadakar naira 50,000. To me ya ya dawo da 10,000 ya ce ina masu taimakon nan? Aka nemi na gaban ma bai wuce 100 ya sa ba. Wannan alaramma yana nan kusa da ku, Allah ya yafe masa, ya kara masa taimako. Wa sallallahu wa barik ala nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum. Da ni da kai.
Alhamdulillah, mun saurari wa'azi daga shugaban majalisar malamai ta Gombe ta Kudu, Ustaz Muhammad Sani Muhammad. Ya yi mana wa'azi shi ma akan abin da ya shafi tarbiya, amma ɓangaren manya. Duk yanda mutum ya kai da matsayi, ya kai da kuɗi, ya kai da mulki, ya kai da shaƙiyanci, ya kai da dujjalanci, in ya mutu a anguwansu ma sai wani ya ce, "Ni waye ne? Ni waye ne? Ban gane shi ba fa." Yanzu duk takaman da kai na shi ma anguwan kuma ba gama sanin ka ba. To Allah nuna min foton, in ya sa foton sai ya ce, "Oh, lalle na taba ganin sa." Wai ya taba ganin ka ne, kaga kaya banza. Haka Allah ya sa mu dace. Wanda kai na kirki somin a Allah ya sani. Don haka a zaga kusa da nesa a nemi taimako fi sabilillahi. Akwai wani man Sani Ango aka ce, ba man Sani da ya sauka yanzu ba. Ango aka ce, ya ba da taimakon 3,000 fi sabilillahi. Allah ya saka da alheri. Don haka yanzu wanda, a'a, ba za ku cangar ne? A sun ce za su canja ne. Yanzu kafin abu ya iso, wanda zai zo ya ci gaba da wa'azi shine uban gayya, uban tafiya, shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe, a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid Uthman. Kafin zuwan malam za mu kira Alaramma Alhassan Hamar Siddan, kuma babban ladan na masallacin Juma'a na ɗaya, kuma na'ibi na imam ne na masallaci na takwas kusa da university inda yake lecture. Allah ya ba da nasara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya kawo mu wannan dare na Juma'a a anguwar Hammadu Kafi a yankin Gwana a ƙaramar hukumar Akko a jihar mu ta Gombe a ƙasar mu Najeriya. Ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufa Sheikh Ismail Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Allah jikan malam. Ya jikan dukkan magabatan da suka yi wa musulunci aiki nesa da kusa. Jagoran wannan ƙungiya, khalifansa na farko, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ya ƙara masa taimako, ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa kariya, shi da dukkan mataimakansa a waɗannan majalisu guda uku da jagororinsu da sakatarori da kwamitoci da dukkan masu taimakon wannan addini da ilimi da dukiya da matsayi da shawarwari. Allah ya haɗa mu a aljannar Firdausi da rahamarsa. Tarbiyya da muke fama cewa mu yi wa'azi ma kawunanmu, mu yi wa'azi ga ‘ya'yanmu, mu yi wa'azi da zuriyarmu, mu yi wa'azi ga ƙasarmu. Allah ya karɓi wannan wa'azi, ya buɗe zukatan bayinsa su fahimce shi kuma su yi aiki da shi. Gaskiya malamai, Allah ya biya, Allah saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya taimake mu. Duk lokacin da ka sa maudu'i don wa'azi, ka kira kowane malami ya yi wa'azi a kai, Allah sai ka yaba. To wannan kuma baiwa ce daga Allah, alama ce ta cewa wannan aiki don Allah ake yi. Allah ya biya da aljanna. Lokacin da Huzaifa Abdullahi ya zo yake jan baki, sai Malam Sani ya zo ya yi min wani bayani da ni kaɗai na ji. Ya ce, "Malam, ko ka san maman Huzaifa ‘yar musabaka ce, ita ce muka je Kaduna da ita?" Ta ce, "A ban sani ba." Ta ce, "Ai ‘yar musabaka ce, ka san zuwa Kaduna da muka yi ‘yan takara da za su yi musabaka ana Bauchi State, sai muka ɗebi sauran kuma waɗanda sun yi a nan amma ba su zama na ɗaya ba, sai muka ce mu tafi da su don su ƙaru. To muka ɗiba bas guda, bas ɗin ƙungiyar na Homa a cike, muka je Kaduna, aka ba mu isasshen guzuri, mutum 18, hadda malam mijin yawa, hadda Dr. Tahir. Lokacin ya yi musabaka, shi ma bai yi na ɗaya ba. Malam Sa'ad Alƙasim da matar da ya aura daga baya. Waye sunanta? Wasu ya faɗa muku? To matarsa da ta farko. Muka ɗiba, aka ba mu kuɗi, muka samu masauki gidan Sarkin Gombe da ke Kaduna. Dama kowane sarkin yanka yana da gida a Kaduna, amma sarakunan yanka irin na da. Saboda haka a gidan Sarkin Gombe muka zauna. Malam Sani ya saba da sarkin gida wanda yake zaune a gidan. Alhamdulillah. To yanzu wannan da mamansa ta yi musabaka 94, Aka zo aka yi aurenta, ta zo ta haife shi, ya zo ya haddace Ƙur'ani, ya zo yana jan baki ana fassarawa. Jama'a, tarbiyya ta yi kyau ko ba ta yi ba? To kaga ina so in hutar da ku damuwa cewa a hankali a hankali duk za a gyaru. Don ai da ba mu samu wani abu mai kama da haka ba. Bayanin da kai musu ƙarshen gidai, Allah ya saka, ya ce shi ya ji abun mamaki, 'yan siyasar ma sun canja. Ya ce littattafai suke rabawa. Haka ya faɗa nan. Ya ce ya ga inda aka ba wa yara, don shi ɗin tita ne, yana karantarwa a junior secondary. Ya ce ya yi mamaki 'yan siyasa suna ɗin wa'azin nan a kyau. To ai mun gode wa Allah. To wannan yana nuna cewa mu ƙara ƙwazo, mu ƙara himma. Ƙara a ce za a yi wa'azi, ka hau kan gado ka dinga mimmiƙewa, ko kuma ka sa talabijin a gaba, ba za a ce me ka koya ne ko me ka koya musu, babu ko ɗaya. Amma mun yi asarar ka abu wa'azi, da ka je ko dai da ka yi wa'azi ko kuma da ka ji wa'azi, kuma da ka koma da ƙaruwa. Yanzu kowane ilimin da na baku cewa mamar Huzaifa Abdullahi ɗan musabaka ce a da, an ƙaru ko ba ƙaruwa? To ayoyin da malamai suka karanta suka jadda aka fassara, Allah ya ba mu ikon aiki da su. Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu ya ce wanda duk yake neman Allah ya faranta masa rai, to ya karanta alwasaya al'ashru. Akwai wasiyoyi guda 10 cif cif da Allah subhanahu wa ta'ala ya zano su a cikin cancan wajen ƙarshen suratul An'am. Kul
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا.
Kul, ka ce ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ta'alau, ku zo. Shi larabci da yake harshe ne mai fasaha, ba wanda ya kai shi a cikin harsunan duniya kakaf. Don ta'alau ku zo kenan, ta'al ka zo kenan, ta'alai ki zo kenan, ta'alaya ku zo kenan ku biyu, ta'alaina ku zo kenan ku mata. Faɗa mun harshe da irin wannan. Ni dai ban sani ba, kuma na tambayi masana harsuna sun ce ban sani ba su ma. To tun da ban sani ba, mu sai mu ɗauka babu, sai in an samo daga baya. Ku zo, atlu ma harrama rabbukum alaikum, zan karanta muku abin da Ubangijinku ya haramta muku. Don Allah, wannan ba jan hankali ba ne don a saurari maganar? To sai ya fara da babban laifi da wanda duk ya yi shi bai tuba ba har ya mutu, to wuta kawai. Wanda ya ce ma ya yi musu, to shi ma wuta. Eh, wanda ya musu ba, shi ma wuta, don ya kare ta Allah. Allah ta shirku bi shay'a, kar ku haɗa shi da kowa abun bauta, kar ku haɗa shi da kowa, kar ku haɗa shi da komai. Sai ya ce me? Wa bil walidai ihsana. Amma maganar uwa da uba, ku kyautata musu kyautatawa da ta amsa sunanta.
Wa lidhil qurba wala taqtulu nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. To sake karanta, to ai ba karanta ba. Wala taqtulu
ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقهم وإياكم.
Yarzuquhum.
نحن نرزقكم وإياهم.
To.
ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون لعلكم تعقلون.
Allah subhanahu wata'ala bayan ya faɗi laifin da ya fi kowane laifi girma wanda Allah baya gafarta wa mai yin sa in ba tuba yayi ba, shine shirka. Sai ya ce wala taqtulu auladakum min imlaq, kar ku kashe ƴaƴanku don talauci. Ce ai shi yanzu waɗannan ƴaƴa sun yi yawa, ko zamanin jahiliya ɗan za a kai daji a binne dare, musamman mace. Sabai da yawa kafin musulunci ya zo sun aikata wannan sosai, daga baya sun tuna suna kuka. Amma yanzu sai a ce a kashe ɗan tun yana ciki, wasu su hana ɗaukar cikin samsam, wasu kuma a ɗau cikin a ce a zubar da shi bayan ya zama ɗa. Wannan haramun ne a musulunci. Saboda haka kamar an ba da dama ne a yi ta ɓarna, a je a yi zinace-zinace, a yi ta zinace-zinace ba aure, sannan kuma an ɗau ciki a zuba. Don me? Don ba a san ɗan. To idan ba a san ɗan, me yasa aka yi zina? Allah subhanahu wataala ya ce kar ku yi wannan, nahnu narzuquhum narzuqukum wa iyyahum, mu ne masu arzuta ku kuma masu arzuta su. Saboda haka wanda ya ce shi ba zai haihu ba saboda talauci, to an ce duk ɗan da ya zo duniya ya zo da arzikinsa, ya zo da ajalinsa, ya zo da shaƙiyin au sa'idun. Hadisi ya inganta da wannan. Saboda haka idan ka hana ɗa zuwa duniya don talauci, la'alla wannan da zai zo ɗin shi ne ma wanda Allah ya ba shi wadata mai yawa, zai zo duniya ya taimake ka, ya taimaki al'umma. Kaje kaje zo. Sai ce ne
ولا تقربوا
wala taqrabul fawahish. Na kenan uku. Wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Kar ku kusanci alfasha. Alfasha aslan fil lugha, duk abin da yayi yawa yayi muni, to ba abin da ya kai zina muni. Don me? Za ta sa a haifi ɗa ba aure, za ta sa komai ilimin ɗan, shi ba laifinsa ba ne, amma duniya za ta ƙyamace shi, za a nemi ubansa a rasa. Saboda haka yana jin kunya, ba san ubansa ba, an cuce shi. Saboda haka ma zahara minha wa ma batan, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce wala taqrabu zina, can ma ya ce kar ku kusanci zina, innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Aikata zina alfasha ce, Hanyar bi a yi zina ta yi muni, in ji Allah. Saboda haka a nan ma ma zahara minha wa ma batan, zina na ciki. Saboda haka jama'ar musulmi, da kashe rai da zina, hadisi ya inganta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa idan alfasha ta bayyana a fili, jama'a suna yin ta, to Allah zai ɗora wa wannan al'ummar al'auja'u wal amrad allati lam takun maqat fi aslafihim, wacce ba a taɓa yin ta ko irinta a baya can ba. To jama'ar musulmi, yanzu zinace-zinacen da gidan karuwai ake samu a anguwa kaza da kaza da kaza. Da mutum yana jin tsoron ma ya ce ya tafi anguwar kaza a Gombe. Ba a so a ce ya tafi anguwa kaza, haka ne, domin wani anguwar daga giya sai karuwai, kowa ya san wannan. To yanzu wa'azi ya yi wa'azi, da yawa gidajen sun rikide, ko dai sun zama kantunan sai da sabulu da omo, wani kuma ya zama asibiti, wata mashayar ta zama makaranta. Saboda haka abin farin ciki ne. To yanzu kuma sai miyagu suka fito da sabuwa, sai su gina gida su sa kayan alatu ko'ina, sai a riƙa zuwa ana shiga zina ana biyan su. Ba kowa gidan, balle ka zo ka ce karuwai na kwana a gidan nan. A shi mugun da muguwar za su sa lokaci ne, zai haɗu a gida kaza. Dama an san gidan, sai a je a yi fasikanci, komai da komai a gidan akwai, a fito. Allah ya isa. Allahi, wani da ya bayyana mun kai wani hoto da na gani, kuma kana kallon irin wannan hoton sai ka gama wanda ka sani da aka kama su. Wallahi sai inda kana san mutane da yawa sai ka san wani, ce wannan wane, wannan wance ce munafukar Allah. Ya fito ya sa rigarsa, ta fito ta mai da hijabinta hatta niqabi, hatta niqabi, wata fasikar. To kaga idan aka samu masu Allah wadai da irin wannan, to malaman sunna ne. Idan aka samu masu Allah wadai da wannan, waɗanda za su yi aiki da ƙarfin da Allah ya ba su, to ma'aikata na Allah da annabi ne. To jama'a, mu mun koyi da za mu juya mu hana da baki za mu iya. Wanda Allah ya ba su mulki ba su yi da hannu, a rurrufe gidajen kakkaf, a ce su ba da haya ga waɗanda za su yi aiki na Allah su samu lada, kuma a samu sauƙin gidajen haya. Waɗannan kuma a roƙa musu Allah, Allah sa su tuba. Wanda bai tuba ba a ce ya samu inda zai koma ya bar gari, ko ba iya ba. Yanzu akwai jihohin da kwanan nan na ji an kama trailer giya a Kano, an danka Hizba sun kama trailer giya kuma sun danka ta ga masu iko. To kaga wannan yadda aka yi a wasu jihohin shari'a, to dama za a ne a sa rana, ranar kaza ga watan kaza, jama'a su je su yi kallo, za a faffasa kwalaban giya. Dama a musulunci giya ba ta da kima, saboda haka wanda zai ya fasa giyar wani ko ya zubar ba zai biya ba, kamar ka kashe aladen wani ne, ba kima. Saboda haka wannan gwamnati za ta iya, mu kuma mu taimaka. Ta yaya? Ta wa'azi. Idan abu ya yi nisa muka ji mutane masu laifin ba su daina ba, kar ta kai ga cewa a riƙa ambaton suna. Ba ma so haka ya faru, Allah sa a tuba. Saboda haka jama'ar musulmi, Allah ya taimake mu, mu ƙara godiya gare shi. Lokacin da aka yi siyasa can can can, wacce ita ma an ɗan yi ta da 'yar gaba, amma gabar cikin gida, wacce idan kuna wata jam'iyya daban, kuna hutawa a gindin wata rumfa ko wata bishiya, sai a sare bishiyar, sai a ɗauke kan rumfar, a ƙone ta. An yi wannan ya wuce, ba a kashe mutane sosai ba, ba kamar wacce ake yi a kwanan baya ba. Amma wacce aka ɓullo da ita ta kisa, ‘ya'yan wa ‘ya'yan mutane a gari za su yi makami, wallahi sai da aka hana mu sai da adduna a kasuwa. Muna sayan adda, muna sayarwa. Za mu kasa adda a kan kwalta, kusa da kwalta, kowa ya zo ya saya, ya ɗiba ya saya. Wani zai je saran gona, wasu zai je girbi, wasu na da fitiki haka. Wallahi in a wani lokaci in ka kasa adda, to zuwa za a yi a ɗebe gaba ɗaya. Ɗabewa, ɗabewa za a yi, kuma ka zo sai su ce ka biyo mu ka karɓa. To kai ka bi su? To yanzu ma sai da adda a ɓoye, yanzu ka dudduba masu sai da kaya na gini a gefe-gefe, ba za ka ga adda ba sai a ɓoye. Sai ka ce ina son adda. Wallahi kwanaki wani ya zo da sai adda don kariya, yadda yara sun zame da sace-sace, ana haura katanga, an kawo kayan aure a gidansa, yara sun sace. Yace zan sayi adda in raba wa 'ya'yana. Sai na ce a nemo masa mai sai da adda. Aka je aka ce ana son adda, ce waye mai son? Sai na nuna na ce kai ka je da kanka ba, ai sun san ka, ai sun san kai kan ba ɗan kalar ba ne. Da ya je ya suka ce, ya ce musu wane ne mai sayan adda? Ya ce to kai ka kawo shi kawai. Ya ce to bari a ɗauko. Aka kai aka ɗebo adda aka sayar masa, ya saya da yawa. To jama'a, yanzu don Allah, ‘ya'yan nan da ake raba musu adduna, ake ce su kashe kowa, ai ka ga bisa bayani da muka ji, to yanzu abu ya fara canja salo. Yanzu ne za a koma mutuncin mai mutunci. Jira ba mai mutunci, ana shara, a ce a je anguwa kaza shara, in aka je anguwa wala ko tumaki aka samu a kwankwance akan layi, za a sassara su. Tumaki, motoci, faffasa gilas. Jama'a musulmi gari ɗaya, wasu ma da dangantaka ta jini, amma don tsabar bala'in masifar neman duniya kun zo kuna kashe kanku. To jama'a, mu ci gaba da wa'azi, sai an mayar da harkar siyasa ta koma ta masu mutunci da yardar Allah. Ai yanzu salon da aka ɗauka, ai salon mutunci ne. Yanzu kowa a rediyo, a jarida, a talabijin, kowa ana bin sa. Ni dai wallahi makon da ya gabata ɗin nan, ban san iya jiya ne na ƙarshe, don yau ba wanda ya zo, ban san iyakacin 'yan jarida wai ce daga kaza, wani ban san shi ba. Wani da ya zama ya ce gobe ce a yau kuna garin nan. Don Allah malam ka ja hankali, a yi siyasa mai tsafta, banda zagi, banda kisa, banda rauni, banda kaza. Na ce alhamdulillah, ai wancan siyasar ba ku yi mana haka ba. Amma yanzu abin yana canjawa, sai mu gode wa Allah. To gaskiya yadda ake faɗa a wuraren wa'azi, to su ma 'yan siyasar su fito fili su yi Allah wadai da siyasar kalare. Su faɗa mu ji. Wani ce shi ma ba son kalare, ya ce ka faɗa kowa ji a duniya. Kaga idan ya faɗa sai a jira a gani ko? Tun da zai faɗa don Allah ne, Kuma zai faɗa da gaske ne, kaga ai za mu yarda. Saboda haka mai ta roƙon Allah, Allah bai wa na kirki, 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 Allah bai wa na kirki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari wa'azi daga shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe a Hamza Adam Abdulhamid Usman. Tsayawansa ke da wuya, kuma za mu kira mai girma digacin Hamadu Kafi domin ya zai kalmomi ko da guda biyu. Mutane karku na tafiya, za a tafi yanzu don ba damuwa. Digaci ya ga kun gaji da yawa, zai bayani ya taƙaice ce. Digaci, ranka ya daɗe, sai ka zo ka yi jawabi. Labarin kan da aka wakilce a kai kan ma ka san.
To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, a madadin shi dagaci yake wakilce shi a wannan jawabi na nuna godiya da farin ciki a bisa wannan taro gagarumi da aka yi na faɗakarwa da wa'azantarwa da aka yi. Gaskiya ya ce yana murna kuma yana farin ciki, yana fata na alheri ga dukkan wanda suka samu halarta wannan guri, musamman shi shugaba wato jagora na jiha, daga kansa zuwa na ƙasa gaba ɗaya, yana nuna godiyarsa da addu'o'i da fata na alheri, da fatan Allah ya saka da alheri, kuma yana fatan za a maimaita wa'azin nan gaba ba da jimawa ba, saboda alkhairi da yake cikin wannan wa'azi. Muna fatan Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya da gidan aljanna firdaus, Allah ya sa kowa ya koma gidansa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Akwai sanarwoyi kamar haka kafin a kira mai rufewa da addu'a. Gombe Local Government tana da wa'azi a masallacin Juma'a na 8 kusa da University ranar Lahadi. Sannan Gombe ta Kudu tana da wa'azi gobe a Jeka da Fari ta yamma a arewa ko? Oto, abun na ku yana da yamma da arewa ne ake. Da za su ta gidan shugaban malamai ka kullo ta yamma ai. Kusa da gidan shugaban majalisar malamai ta jiha za ga yan agaji a wannan wuri. Sannan kuwa akwai kamfin na 'yan agaji wanda za a buɗe ranar Juma'a mai zuwa in Allah ya.